Kamata a kore. Wallahi ya kamata shugaban sojojin Najeriya, ko ba a korai ba, in an kamar da wata guda bai kama Bello Turji ba, ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi ya kamata ya aje da kai ne don gazawa ta bayyana. Ya kamata ministoci da babba da ƙarami, wallahi an kamar da wata ba a kama Bello Turji ba, ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi da kansu su kori kansu, ba sai an kore su ba. Wallahi mai ba shugaban kasa shawara ƙarƙashin harkar tsaro, NSA, Malam Nuhu Ribadu, in an kamar da wata guda Bello Turji ba a kamo shi ba, a kashe shi ba, wallahi ba sai an kore shi ba, ya kamata ya aji mukami ne don gaza wasu ta bayyana. Ya kamata ku sani cewa wallahi duk wanda aka kunyata, wannan yaron ya kunyata sojojin Najeriya. Kuma ƙananan sojoji fa suna ƙoƙari, suna zuwa suna yin aiki, amma wasu akwai yanzu don Allah ba ku mamaki ya hito ya faɗi maganganu ya yi komi. To yanzu abin mamaki, yanzu abin da ya ce su sun saba da kashin mutane, wai sun saba da yanzu kana ji ana faɗa ma za a kashe ka. Har yake maganganu ga shugaban sojojin Najeriya yana cewa ƙarya ka kai, ka ce kun yi mubaraza, ina kun kai mubaraza? Ai zuwa kun kai asibiti kun ka ɗauko. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan shine illar da ni faɗa muku, nace duk mai cewa a yi sulhu da su Bello Turji, irin sulhun da aka yi da su, wallahi ya zalunci mutanen arewa. Kun san dalili? In za a yi sulhu da ɗan ta'adda, amshi makamai ne. Tsakaninku da Allah, sulhun da mutanen Shinkafi sun kai da Bello Turji, inda an amshi makaman Bello Turji, ya isa yanzu wasu su yi mai laihi, ya zo ya azama waɗanda ba su je wasu gani ba. Mutanen Shinkafi sun kawo Bello Turji laihi, ba su da alaka da mai laihi. Abin da ya faru fa, Bello Turji tsakani ne na da Hillani yan uwa ne. Shi ba Wurgi surukin Turji na ɗiya ta Turji ka aure. Wasu Hillani sun ka zo, wani abu ya faru, shi ba Wurgi ya tafi wurin Hillanin, Hillanin sun ka halbe shi. Amma saboda muna hucci da makirci ba a faɗin me faru. Bayan Hillanin sun halbe shi, an ka ɗauko shi an kawo shi asibitin Shinkahi. Su ko sojojin Najeriya yan gane na iya, wai sai sun kashe wai sun kama wani ƙasur gomin ɗan ta'adda wanda ake zargi da kashe sarkin Gobe. Kun san dalili? Wai a juyar da hankalin mutanen arewa, wai an kama wanda ya kashe sarkin Gobe. Bako Wurgi cikin kasuwar Shinkahi, duk wanda a cikin garin Shinkahi ya san Bako Wurgi ba yake ba. Bayan sun ɗauke shi, me ya kamata in Turji ba mace na ba, in zarumi na, wa ya kamata shi ramuwar gayya garai? Sojojin Najeriya, in ka isa ɗa kake ba shege ba, sojojin Najeriya za ka mai son martani. Mi mutanen Shinkafi sun kai ma? Amma saboda ya fahimci sun razana da shi, sun tsorata da shi, yana riƙe da makamai, shi abba razanar da yake yi musu. Allah, wato Allah dai, Allah kai, Allah wadan naka ya lalace. Wallahi Allah ya wadan naka ya lalace. In ba ku manta ba, na sha faɗa muku irin yadda ran Ali ibn Abi Talib ya taɓa ɓaci bayan an zo an yi raping ɗin mata, an kashe wani shugaba daga cikin shugabannin da ya wakilta, an kai raping ɗin mata. Da labari ya zo mai, ya ce labari ya zo min, ɗaya daga cikinsu yana shiga wurin mace musulmiya, wata kafirar amana, ya cire awarorinta, ya cire mundayenta, su yi abubuwa da ita, ma'ana a raping ɗin mata. Ya ce sun man sarrafa wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun, walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadir wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum wa qubhan lakum hina sabtum garran yurma yugaru alaikum wala tugirun. Yake cewa labari ya zo mini, sun zo sun yi raping ɗin mata, sun man sarrafa wafirina, sun koma lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wanda miki ya sama irin wanda Bello Turji kai, ya kwashi tawaga ya zo ya kashe waɗanda ya ga damar kashewa, ya zo ya ci amana waɗanda ya so ya ci amana, ya kwashe dukiya. Gwamnatin Najeriya tana gani, duk wani wanda an riƙe da mukamin tsaro wallahi ya sani in ana son a kama Bello Turji an san yadda aka yi. Yau in ana son a yi sulhu da Bello Turji, gobe an san wanda aka yi a yi zama da shi. Amma wai in ana nema ne ba a san inda yake ba, kuma fa bai tsallaka ko ina ba, yana tsakanin Shinkahi da gabacin Sokoto, wannan kewayen nan yaka kwana, nan yaka yini, nan yaka dokoki fiye da dokokin Najeriya. Sun man sarrafa wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun, ba wanda an ka zubar da jini ne ko da mutum guda. Yace walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan, da za a samu wani mutum musulmi ya ji wannan labari ya faɗi ya mutu saboda baƙin ciki, ma kana bihi maluma, bai za abin zargi ba. Ka ji Bello Turji na sa wa mutane doka, ga gwamnati na ji ta kasa abin da za ta yi, ka faɗi ka mutu don baƙin ciki, ba a yi hasara ba. Damuwarka da al'amarin musulmi yasa ka faɗi kan mutu. Ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, abin da ya shi daidai wallahi ka mutu saboda baƙin cikin walakancin da ake wa mutanen arewa, wannan abin shi daidai, bal kana indi jadiran. Yace fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda yan ta'adda game da ɓannasu. Ku dibi wasu Bello Turji, su Ado Aleru, su Baleri, wai haɗan nata suka sun dage sai sun kare ɓannasu, amma ga mutane nan sun zama matsorata. An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau.
Ina Turji ya sawo tashi? Don haka wannan baƙin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa balkana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batinihim wa bashalikum an haqqikum da lalace.